Dai mai shari'a Ibrahim Musa Muhammad ya ɗage sauran ƙarar zuwa ranar da za a sanar da ɓangaren biyu domin yanke hukunci a kanta.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta kama wasu mutane bakwai da ake zargi suna da hannu wajen satar shanu a jihar. Kakakin rundunar Lawan Shisu shi Talata bayan da tawagar jami'an 'yan sintiri suka tare wata mota ɗauke da shanu uku da tumaki 11 a yankin Ringim da ke jihar. Ya ce daga baya direban motar da mai taimaka masa sun tabbata. Ya bayyana cewa a lokacin da aka yi ma mutanen biyu tambayoyi, sun ambaci sunayen wasu mutane biyar da aka kama unguwa uku da ke nan jihar Kano.
Na barka da su ba. Kamfanin samar da lantarki na ƙasa TCN ya ce ya kashe sama da naira biliyan 8 da miliyan 800 a cikin watanni 10 wajen gyara manyan turakun wutar lantarkin da suka lalace a faɗin Najeriya. Shugaban kamfanin na TCN Sula Abdulaziz ne ya bayyana haka wani taron watanni 3 na ɓangaren masu ruwa da tsaki kan samar da lantarki da agwara a Abuja. Shugaban, wanda ya samu wakilcin babban daraktan sashen samar da hasken lantarki na kamfanin Olugbenga Jiboye, ya ce daga ranar 13 ga watan Janairu zuwa yau an lalata manyan turakun wutar lantarki guda 128 a faɗin Najeriya, wanda ko dai 'yan fashin daji ko ɓata gari suka lalata. Sai da ya koka kan yadda ake ba da belin barayin da aka samu da lalata layukan wutar lantarki bayan an miƙa samun 'yan sanda da mun gurfa da su a gaban kotu.
Majalisar Dattijai za ta yi muhawara kan ƙudurorin sake fasalin dokokin haraji a yau, inda ake sa ran za ta yi masa karatu na biyu. Mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin, wanda ya jagoranci zaman majalisar ranar Laraba, ya yi nuni da cewa akwai yiwuwar a amince da ƙudurin a yau domin yi masa karatu na biyu. Kalaman nasu ya biyo bayan wani jawabi da shugaban kwamitin sauya fasalin haraji da manufofin tafiyar da kuɗi na fadar shugaban ƙasa Taiwo Oyedele ya gabatar, wanda aka ba shi damar shiga zauren majalisar domin yi wa 'yan majalisar bayani dalla-dalla akan ƙudurin gyaran harajin. Takaddama dai ta kunno kai tsakanin matakai daban-daban wajen kin amincewa da ƙudurin gyaran dokar harajin, wanda ya haɗa da gwamnoni da ke fadawa 'yan majalisa akan hakan su kuskura su amince da ƙudurin gyaran dokar idan ta je gabansu.
To a ɓangaren siyasa kuwa, jam'iyyar PDP a jihar Edo ta mara da zababben gwamnan jihar Monday Okpebholo da kwamishinan na lafiya Dr. Cyril Adam Oshiomhole martani bisa ikirarin da suka yi na cewar tsohon gwamnan jihar Godwin Obaseki bai yi ma asibitin Stella Obasanjo gyaran da ya dace ba, kamar da aka riƙa faɗa a lokacin da aka kaddamar da sabunta asibitin a Benin a kwanakin baya. Bayan kaddamar da shi a matsayin kwamishinan lafiya, Dr. Cyril Adam Oshiomhole ya kai ziyarar gani da ido asibitin, inda ya ce akwai tarin kurakurai a cikin gyaran da aka yi masa. Sai da martanin da jam'iyyar PDP ta yi domin kare Obaseki, ta ce gwamna Okpebholo da kwamishinan lafiyar ba su da hujjar da za su iya nuna aibin gyaran da aka yi wa asibitin. A sanarwar da ta fitar, jam'iyyar ta PDP ta ce abin dariya ne kwamishinan lafiya Mr. Cyril, wanda mahaifinsa Adams Oshiomhole ya sa ido kan aikin gina asibitin a lokacin da yake matsayin gwamna, amma daga ƙarshe a samu wani ɓangaren suna rushewa har ma da halaka wasu mutane biyu a cikinsa.
To a nan kuma shugabar jam'iyyar APGA Sly Ezekinwa ya ce har yanzu Bianca Ojukwu cikakkiyar 'yar jam'iyyar su ce, duk da matsayin da minista da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bata. Bianca Ojukwu na ɗaya daga cikin sabbin ministoci da shugaba Bola Tinubu ya naɗa a lokacin da yawa majalisar ministocinsa garan bawul a cikin watan Oktoba. Duk da cewar ba 'yar jam'iyyar APC mai mulki ba ce, an naɗa matar, wadda ta kasance matar marigayi Chukwuemeka Odumegwu Ojukwu, a matsayin ƙaramar ministar harkokin ƙasashen waje. A hirar da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels a daren jiya, Ezekinwa ya tabbatar da cewa Bianca Ojukwu bata fice daga cikin jam'iyyar APGA ba.
To a cikin labaran na barka da asuba, gwamnatin tarayya ta nan ofishin babban akanta na ƙasa ta bayyana cewar biyan haƙoƙin 'yan fansho na tsofaffin ma'aikatan gwamnatin tarayya da suka ritaya ƙarƙashin shirin na taimakekeniyar biyan fansho ya ta'allaka ne da irin kuɗin da gwamnatin tarayya ke da su a hannu. Ofishin babban akantan na ƙasa ya yi wannan martani ta cikin wata sanarwa daraktan mulki na ofishin Musa Rahim ya fitar, wadda aka tura ta ga ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa, Idan ba manta ba dai, ƙungiyar 'yan fansho ta Najeriya ta yi barazanar cewa za ta mamaye ma'aikatar kuɗi ta ƙasa a ranar 16 ga watan Disamba matuƙar ba biya masu buƙatunsu ba bayan riƙe masu haƙoƙinsu na tsawon watanni 21. To sai dai gwamnatin tarayyar ta ce biyan haƙoƙinsu ya danganta ne da irin kuɗin da gwamnatin tarayya ke da su a hannu.
Shugaban ƙasa Bola Tinubu tare da mai ɗakin sa Sanata Oluremi Tinubu sun isa birnin Paris da yammacin ranar Laraba domin ziyarar aiki ta kwanaki 3 a wani mataki na ƙarfafa alaƙar zumunci tsakanin Najeriya da kuma Faransa. Jami'an tsaron ƙasar Faransa ne suka tarbi shugaban ƙasar a filin jirgin sama na Orly tare da yi masa karramawar faretin sojoji. Wata sanarwa da kakakinsa Bayo Onanuga ya fitar ya ce a yau ne za a fara gudanar da ziyarar aikin a hukumance a gidan tarihi na Les Invalides, inda shugaban Faransa Emmanuel Macron da uwar gidan shugaban ƙasar Brigitte Macron za su tarbi shugaba Tinubu.
Nan gaba kaɗan za a da 'yan wasa Kylian Mbappe da kuma Muhammad Salah suka barar da bugun daga kai sai mai tsaron gida a wasan da Real ko kuma Liverpool kenan ta doki Real Madrid a jiya. Ƙarfe 6:09 Wike cewa kuma labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye a dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1.
Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wata ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Labaran barka da
To madalla, barka dawowa daga sashin talla. Za a iya kallon labarai a shafinmu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. To za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, inda bincike na cewar da dama daga cikin mutanen da shugaba Donald Trump ya naɗa a matsayin 'yan majalisarwarsa ta fadar White House na fuskantar bayanar kai masu harin bam. Hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar Amurka FBI ta ce tana sada barazanar bamai da kuma abubuwa da suka faru akan mutanen wanda ta kai ga ana neman ɗaukin jami'an 'yan sanda. An yi barazana ga akalla mutane tara da Trump ya zaɓa domin jagorantar ma'aikatu da suka hada da na tsaro, sai gidaje da ma'aikatar noma da ta kwadago, da kuma wanda ya zaɓa a matsayin jakadan Amurka Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu. 'Yan sanda na ci gaba da bincike kan lamarin wanda ya faru a daren ranakun Talata da kuma Laraba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Dillalan man fetur sun yi barazanar ƙauracewa siyan man fetur da matatar mai ta Fatakwal da aka gyara a jihar Rivers, Matakar mahukuntan kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited suka ƙi siyar musu da man a ƙasa da farashin matatar mai ta Dangote. Dillalan man fetur ɗin sun ce ya zama tilas matatar man wadda ke ƙarƙashin kamfanin mai ta ƙasa ta riƙa ba su farashin manta a ƙasa da farashin matatar mai ta Dangote. To sai dai a martanin da kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya mayar, ya ce farashin litar man sa bai wuce ₦1,000 da naira 45 ba, kuma har zuwa wannan lokacin matatar bata kai ga fitar da nata farashin man ba, kasancewar iya gidajen mai NNPC ne matatar ke ba su man a halin yanzu. Mai magana da yawan kamfanin mai na ƙasa Olufemi Soneye ya bayyana cewa kamfanin na ci gaba da yin nazari kan yadda farashin man sa yake a halin yanzu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni za a ji cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta casa Real Madrid da ci 2-0 a daren jiya, inda ta koma kan matsayi na ɗaya teburin gasar zakarun Turai da ci 5-0 wasanni biyar da ta buga. Ƙwallayen da 'yan wasa Alexis Mark da kuma Cody Gakpo suka zura ne suka baiwa ƙungiyar ta Liverpool nasara. Sai dai kuma manyan tarin 'yan wasannin nan biyu, Kylian Mbappe na Real Madrid da Mohamed Salah na Liverpool, sun barar da bugun da kai sai mai Raga a wasan da suka buga na jiya. A wani ɓangaren kuma an hana Aston Villa wata ƙwallo da ɗan wasa Morgan Rogers ya zura, wanda ya ka bayan amfani kenan da na'urar taimakawa alkalin wasa ta ba kafin yanke hukunci kan cin da aka hana. A sauran wasan da aka buga ko an tashi wasa 3-2 a karawar da aka tsakanin Benfica da Monaco, yayin da Dortmund ta lallasa Dinamo da ci 3-0. Ita kuwa PSV ta doke Shakhtar da ci 3-2, sannan an tashi 1-1 a karawar da aka yi tsakanin Celtic da kuma Club Brugge.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta yau 28 ga watan Nuwambar shekarar 2013 ne gwamnatin Najeriya ta shiga tsakani kan yajin aikin da malaman jami'o'i suka daɗe suna yi, inda ta bayar da umarnin kawo ƙarshen yajin aikin ba tare da ɓata lokaci ba, tare da shan alwashin korar duk wani malamin jami'a da yake kuma bakin aiki. A dai irin wannan rana ta 28 amma a shekarar 2014 ne wasu jerin haramun barama guda uku tare da harbi kan mai uwa da wabi ya faru a babban masallacin Juma'a na Kano, inda aka halaka mutane 130 a cikin masallacin Kano, inda ake zargin mayaƙan Boko Haram ne suka kai harin.
Ranka ta kab abin da ya samu kenan su ne kafin mai sallama ga bitar kanan labaran da aka saurara. Tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji na Yakubu Gowon mai ritaya ya buƙaci 'yan ƙungiyar rajin ɗabbaka dimokuraɗiyya Arewa da su yi watsi da saka muradun ɓangaranci a cikinta. Kotu ta jingina yanke hukunci kan ƙarar da ke neman kada a hana baiwa ƙananan hukumomin kuɗaɗensu na gwamnatin tarayya. Dillalan man fetur sun yi barazanar ƙin siyan man fetur na matatar Fatakwal matuƙar ba riƙa sayar musu da shi ƙasa da matatar Dangote ba. Sannan an yi wa mutanen da Donald Trump ya haɗa kan matsayi makamai daban-daban barazana ta harin ta kai musu harin bom kina Amurka. To karin maganar ma yau na cewa in kaga kurma na gudu gani yayi ba ji ba. In kaga kurma na gudu gani yayi ba ji ba, karin maganar kenan wannan rana. A madadin Kola Wale Omoni da ya tace labaran, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Filan ke cewa a cigaba da kasancewa da Radio a zangon FM.